Yake gaya min wani abu na ban takaici wanda ya faru na kama Sheikh Muhammadu Sani Khalifa, wanda yake limamin Juma'a ne kuma ɗaya daga cikin manyan malumanmu na Tijjaniya da tafarkin sufaye a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu, Allah ya anshi rayuwarsa. Sheikh Sharif Ibrahim Sale girma ya riga ya zo. Khalifa na Shehu Gibrima radiyallahu anhu baya shiga al'amura da ya shafi social media da wasu abubuwa. Saboda haka Shehu Muhammad Sani Khalifa a yanzu muna iya cewa su ne a sahun iyayenmu, a sahun shugabanninmu, jagororinmu, abin koyinmu waɗanda za mu kalla mu koyi da su, wanda za mu yi abu ba daidai ba su ce mana mun yi ba daidai ba, mu gyara. An kama shi satuttuka da suka wuce. Kamar yadda ɗan uwansa ya gaya min da bakin shi, an yi iya ƙoƙari a ga an bi hanyoyin da za a samu na diflomasiyya da na maslaha abu ya wuce, abu bai yiwu ba. Saboda haka suka ga bayan da za a yi, mu a matsayinmu na ɗalibai, ‘ya'ya, jikoki kuma masoya, su gaya mana domin mu taya su addu'a, mu ma kuma mu yi abin da za mu iya a kai. Ɗazu na yi rubutu a shafina na Facebook saboda lokacin ina wani yanayin da ba zan iya zama a yi magana ba. Da na san da wannan magana, da tun kamun na baro ƙasa ta Najeriya na zauna na yi magana a kai. Amma dai duk da haka, better late than never, in ji Bature. Ya kamata mu tsaya mu kanmu tunani. Me ya sanya 'yan ta'adda da masu goyon bayan 'yan ta'adda masu kuɗi, da masu goyon bayan 'yan ta'adda 'yan siyasa, da masu goyon bayan 'yan ta'adda malamai, da masu goyon bayan 'yan ta'adda influencers a social media, me yasa ba a kama su ba? Me yasa suke harkokin su freely, babu wanda ke ce musu komi? Me yasa suke faɗin abin da suka ga dama? Su ce gwamma ɗan ta'adda da malami na bidi'a a gari. An sani. Amma bawan Allah nan, mu irinmu muna maganganu masu zafi ga gwamnati, muna maganganu masu zafi ga waɗanda suka taɓa mu 'yan siyasa. Allah ya sani, in ka ji ne magana wata magana akan wani malami, to kuskure ne ko tuntuɓen harshe. Amma ni ban ɗauki duba wani malami don ya faɗi wani abu mai raddi ba, ban taɓa ɗaukan haka ba. Amma duk da haka muna sukan wasu lamirai na gwamnati, muna maganganu akan abin da ya shafi gwamnati gwargwadon iko. Amma kowa ya san Sheikh Muhammad Sani Khalifa bawan Allah ne, mai kamun kai ne, mai kiyaye mutuncinsa ne, mai kiyaye mutuncin gidansa ne. Ina ka fito karantarwa, ina za ka karantarwa, ina ka fito hidimar addini, ina za ka hidimar addini. Aikinsa kenan tsawon rayuwarsa gabaki ɗaya. Yayansa Sheikh Ahmad Tijani Khalifa, wanda yake malami na ne, Allah ya mushi rahama, shi koma account a banki baya da shi har ya bar duniya. Saboda su ba 'yan maula ba ne, ba 'yan kwaran ba ne, ba 'yan su tashi a masallaci su ce a zaɓi wani ba ne, ba 'yan su ɗaga waya su kira su ce zan tafi umara a bani kaza ba ne. Sun kiyaye mutuncinsu, sun tsaya a matsayin da mahaifinsu si Aisha Abdulkadir radiyallahu anhu ya aje su, suna kuma kai, suna kuma dagewa a kai. Amma sai muka waye gari wannan bawan Allah an kama shi, ba a san ma inda yake ba. Kuma kamar yadda bayanai suka fito, akwai waɗanda yake manya ne suke ganin kansu manya a ƙasa ko a jihar Kaduna ko kuma a siyasar Zaria, cewa shi shehi baya shiga al'amuran siyasa, kawo sunan wani a bashi kaza ba ruwan shi, zo za a baka kaza ba ruwan shi, ana neman ka za a raban kaza ka zo guri kaza ba ruwan shi. Saboda haka Wannan yasa suka ƙara rura wutar, suka ƙi sa baki akan maganarsa. Abin da ake tuhuma shi da shi mun sani mu bai fito fili ba, amma abin da ake tuhumarsa da shi, wanda duk ya san wane ne Shehu Muhammadu Sani Khalifa ya san wannan abu ba ma zai taɓa yiwuwa tsakanin shi da Allah zai faɗi wannan, kowa ya ji wannan. Domin mahaifinsu Shehu Abdulkadir lokacin Sarkin Zazzau Malam Jafaru an taɓa samun irin haka. Ya yaban Shehu Ibrahim, aka juya magana, aka ja gaya mashi Sarkin Zazzau Malam Jafaru cewa ya yabi Shehu Ibrahim, ya ce Shehu Ibrahim annabi ne saboda ya ce uritul ayatul kubra Rasulullahi barhama. Aka canza haruffan da wasallan. Shi kuma cewa urita, shi Shehu Ibrahim shine aka nuna masa aya mafi girma ita ce ta manzon Allah. Aka canza wannan. Ba rage ma Shehu Abdulkadir daraja komai ba, ya bar duniya yana da daraja, yana da sharafinsa, kuma gashi Allah ya riƙe gidansa shekara fiye da 40 baya duniya, amma gidansa da 'ya'yansa da jikokinsa suna nan gyam a hannun Allah. Saboda haka wannan abu da ya faru ba abun baƙin ciki ba ne, ba abun takaici ba ne in muka auna da abin da ya faru da bayan Allah a baya. Bayan Allah a baya, Annabi Yusuf alayhi salatu wasalam, me ya faru a kan shi? Sun ƙulla sharrin suka ga bai yiwu ba, sun mabada lahum min ba'adi ma ra'awul ayati la yusjunannahu hatta hin. Bayan sun ƙulla bai yiwu ba, suka ce kai sai mun kulle shi har tsawon wani lokaci. Daga baya shi Annabi Yusuf da kanshi ma qala rabbu sijin ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Yace ya Allah, ni kurkukun tafi mun soyuwa fiye da abin da suke kira na akan shi, gwamma a kulle nan. Aka kuma kulle shi. Bal ba ma haka ba, shi Ibrahim radiyallahu anhu irin wahalhalun da ya sha, yana cewa muzzaqu jildi jiharan ahrajuni min makani duna zambin gaira anni hubbi fil jinani. Ba abin da ba shi Ibrahim ba, ba riƙe darajar shi Ibrahim ba, ba ta darajar shi Ibrahim ba, sai ɗaukaka da sharafi da Allah ya ƙara bashi a duniya da lahira. Umar Muktar, wanda ake ce mai Lion of the Desert, mahaifiyarsa daga Nijar, mahaifinsa Libya, ba abin da ba a yi ba, an kulle shi, an ɗaure shi, an yi kaza, ƙarshe rataye shi aka yi. Amma dai wannan sakafar tashi da wannan shaja'ar tashi ta yi nasara kuma tana kan nasara. Ba da jimawa ba, Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, sai da aka kulle shi, aka sa shi a kurkuku, ya fito kuma ya zama firimen jihar Arewa. Nan ɗazu-ɗazu shugaban ƙasa Obasanjo yana gidan yari aka mai albishir, har ya san ran da za a yanke mai hukuncin kisa, firing squad. Amma Allah ya fito da shi, ya ba shi shugabancin ƙasar Najeriya ya shekara 8. In ka tafi can baya za ka tarar da annabawa da yaba wanda Yahudawa suka kashe. Wa qatalahumul anbiya bi ghairi haqqin. Malamai suna cewa kashe annabawa bi ghairi haqqin ba a ce bi ghairi haqqi ba, saboda bi ghairi haqqin da nukura. Watan an yi ma'arifa, an sani littafan annabawan ko da auren annabawan, a bi ghairi haqqin kowace irin gaskiya da ba sa so to sun kashe annabawa a kanta, kuma ana kashe bayan Allah a kanta. Saboda haka ina kiran ƴan uwa baki ɗaya mu kwantar da hankali akan wannan, mu ci gaba da addu'a. Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lan yanalu khaira. Wanda suke da hannu a cikin wannan, ba ruwanmu da tunanin sunan wane ko wane, a'a, masu hannu a ciki Allah ya san su, ya fi mu sanin su, Allah ya rusa su, ya tarwatsa su. Mu ci gaba da wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan, mu ringa yin duka waɗannan ayoyin 111 ko sama da haka, abin da za mu iya, mu yawaita sadakoki, Allah ya kubuto mana da wannan wali da wannan bawan Allah daga hannun waɗanda suka ƙulla mushi wannan makirci a kai. Kuma in Allah ya so ya yarda, za mu yi farin ciki nan gaba. In Allah ya so ya yarda, kamun da aka mai farin ciki zai zamanto mana. Sai mun yi wa addu'a irin wadda Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yayi: rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadisi fadir samawati wal ardi anta wali fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihina.
In Allah yadda za mu yi farin ciki da haka nan gaba da izinin Allah, da ƙudurar Allah, da ikon Allah. Allah ya kare mana Shehu Sani Khalifa a duk inda yake. Allah ya kare mana dukkan bayan Allah a duk inda suke. Allah ya kare dukkan raunana a duk inda suke. Kowane mai rauni, kowane wanda aka zalunta, ba wai sai wanda ke ɗariƙan Tijjaniya ba, ba wai sai wanda yake musulmi ba, ba wai sai wanda yake baƙar fata ba, duk wanda aka zalunta a duniya, Allah ya maganin azzaluman da suka zalunce shi. Kuma sannan ya kamata shugabannin Najeriya ku ɗauki darasi da abin da ya faru ɗazu-ɗazu a ƙasar Venezuela. Amerika ta mai da kanta wata 'yar sandar duniya, wata mai iko da duniya, ta je ƙasa ta samu shugaban ƙasa wanda aka zaɓa, ta buɗe wuta, ta shiga gidan gwamnati, ta kamo shi, ta kai shi kurkuku a ƙasarta. Wallahi darasi ne gare ku, in ba ku kiyaye ba, wallahi Allah zai iya sanya waɗannan azzaluman Amerika zamanto azzalumai a kanku, ya sallaɗa su a kanku, ya muku irin abin da suka yi ma Maduro. Amma ku kiyaye kanku, ku yi abin da ya kamata, ku yi wa mutane sassauci, ku yi wa mutane adalci, kuma ku duba gaba, ku duba baya. Wannan mu iya abin da za mu gaya muku kenan. Amma ta Bahaushe, in kunne ya ji, to jiki ya tsira.
Magana ta ƙarshe dangane da babban malami wanda aka kama, wanda ko shakka babu mu duk wani malami a arewacin Najeriya, ko mun haɗa aƙida ko ba mu haɗa aƙida ba, malamin mu ne. Muna ganin kimarsa, muna ganin darajarsa, kuma muna tare da shi a matsayinsa na malamin addinin Musulunci. Na farko abin da muke kira akai, malamin da aka kama shine Sheikh Sani Khalifa Zaria. Da fatan muna roƙon Allah, kafin ne maganar da zan yi a kansa, da fatan muna roƙon Allah, ya Allah muna roƙonka ka kuɓutar da wannan shehin malami daga hannun waɗanda muke zargin an kama shi ne akan laifin da bai aikata ba. Abin da muke zargi kenan. Abin da yasa na faɗi haka, a maganar da ta zo shine Malam Sani, Sheikh Sani Khalifa Zaria, ana cewa an kama shi ne kan abin da ya shafi harkar juyin mulki da aka shelanta cewa a watannin baya an shirya yi wa gwamnati, wanda kuma ita gwamnatin ta bakin masu magana da yawunta suka ce ba wani juyin mulki da aka shirya yi musu. To tambaya ta a nan shine, gwamnatin da ta ce ƙarya ne ba a shirya yi mata juyin mulki ba, waɗanda suke cewa an shirya yi mata juyin mulki ƙarya suke, shaci faɗi suka yi, yaya kuma a yau za a zo a kama wani malami kuma a ce ana zarginsa da yayi addu'a ga masu juyin mulki? Yanzu menene gaskiyar cewa kuka ce ƙarya ne ba maganar juyin mulki a abin da ake bada labari a baya? Kun ce babu maganar. Yau kuma an zo an kama malami kuma an ce an kama shi akan maganar. Ku fa manya ne, bai kamata a ce babba yana yin magana guda biyu ba. Duk babba, duk babban gaske, duk babba wanda yake ba babban kwabo ba, magana ɗaya yake yi. Amma da kaga mutum yana magana biyu, duk girman shekarunsa, ko da shi yanke wa ƙasa cibiya, to ya zama babban kwabo. Ya kamata ku siffanta da masu yin magana ɗaya, ku siffanta da masu yin adalci cikin maganar ku. Ko kuka ce maganar juyin mulki ƙarya ne, ba a yi ta ba, babu wannan maganar. Waɗanda ba sa neman Najeriya da zaman lafiya ne suka kawo maganar. Mu kuma muka ce mun yadda, tunda ku ne dama aka ce za a yi wa juyin mulkin, kuma ku kuka fito kuka ce babu maganar. To ya za a yi kuma a yau sai a zo kuma a samu ɗaya daga cikin manyan malamanmu kuma sai a kama shi, sai kuma a ce wai waccan magana ce ta juyin mulki, wai addu'a ya ne yi, addu'a ya yi wa waɗanda suka yi yunkurin juyin mulki? Shin wai dama a constitution ɗin Najeriya, dama constitution ya yadda da cewa in an yi addu'a tana yi? Ya yadda? Ni na san constitutionally sai ka kai mutum ƙara gaban alkali, sai ka ce ka kawo ƙararsa ne saboda ya yi maka addu'a jarinka ya karye, ba na jin cewa alkali zai hukunta ka akan wannan. Ba na jin cewa kotu za ta ɗauki wannan maganar da gaske, sai ma an bayan ma an hukunta ka kuma sannan a kori ƙarar. Domin constitutionally, constitution a iya a tsarin constitution bai yadda da cewa wai ana yin wani abu da sunan addu'a ko ma tsafi ba. Constitution bai yadda da wannan ba. Amma abin mamaki sai gashi idan labarin da ake faɗa gaskiya ne, abin da yasa aka kama wannan malamin, in abin da ake faɗa haka ne, wai an kama shi ne saboda maganar juyin mulki, waɗanda suka shirya juyin mulkin wai a cikin su wai an bashi wai kyautar miliyan 2. Faɗin cewa an ba wannan malamin miliyan 2 shi yake nuna cewa ma shi malamin ma ba a tabbatar mai da juyin mulki za a yi ba. Abin da muke zargi kenan. Domin a zo kana malami a ce maka kai addu'a za a yi juyin mulki, ka duba girman rigimar cikin juyin mulki, girman roman Irin gara basar da waɗanda za su yi juyin mulkin za su samu in abin da suke so su yi in sun yi nasara, amma kuma kai sai a baka da miliyan 2. Wannan shi ne cewa abin da muke zargi, shi malamin ma ba a gaya masa takamaimai takamaimai ma abin da za a yi ba. Kurin dai an ce addu'a aka bashi miliyan 2. Yo ai ko ni na girma a zo a same ni, ba wai magana juyin mulki ba, a same ni a ce wai ana so in yi addu'a akan wani dan takara ya ci shugaban kasa ko ya samu dama ya zama gwamna, wai kuma a bani miliyan 2. Wala ko ni farashi na ya fi ƙarfin miliyan 2, ballantana Sheikh Sani Khalifa Zaria. Ko ni wallahi farashi na ya fi miliyan 2, ballantana wannan bujimin malami. A dinga maganar wai an tura masa miliyan 2 wai saboda maganar juyin mulki, juyin mulkin da gwamnatin Najeriya ta ce ƙarya ne, ba shirya yin sa ba, kuma yanzu an dawo. Yana da kyau ku dinga yi wa mutanen da kuke wakilta adalci. Mu yanzu abin da muke kira wannan shehin malami, idan akwai asalin laifin da ya yi wa gwamnati wanda mu 'yan Najeriya ba mu sani ba, yana da kyau a fito a yi mana bayani dalla-dalla. Mu daina kallon gwamnati a matsayin wacce tana son ta yi masa rashin adalci. Amma ƙyale mutane a yi musu shiru kwana da kwanaki, ko in ce satuttuka sun shuɗe, sama da sati 3, a ƙyale mutane cikin duhu, wannan ya zo ya ce kaza ne, wannan ya zo ya ce kaza ne. Na ga waɗansu ma suna bayani akan cewa sun yi magana da gwamnan Kaduna, gwamnan Kaduna sun ce ba da laifi. In dai mutum kamar gwamna zai fito ya ce mutum ba ya da laifi, ya gaya wa iyalan mutumin ya ce mutum bai da laifi, to kuma ya za a yi a ci gaba da tsare wannan mutum? In dai da gaske suke gwamna ya ce musu ba ya da laifi, to in dai haka ne, zalunci ne a ci gaba da tsare shi. In dai gwamna ya faɗa musu cewa Malam Sheikh Sani Khalifa Zaria ba da laifi, to in dai gwamna ya faɗi wannan maganar, tsakani da Allah zalunci ne a ci gaba da tsare shi. Amma idan gwamna bai faɗa musu ba, su ne suka fito suka ce gwamna ya ce musu bai da laifi, to muna roƙon gwamnati ta ji tsoron Allah, ta duba girman Allah, ta fito ta gaya wa 'yan Najeriya, musulman Najeriya, musulman Arewa, domin mu muna kallon tsare shi da aka yi an take haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan adam. Idan laifi yayi, ya kamata a fito a bayyana laifin da ya, kuma a gurfanar da shi a gaban shari'a, a kai shi kotu. Domin me? Domin an kai shi kotu, alkali ya tabbatar da laifin da ya. Amma ci gaba da riƙe shi a hannun waɗanda yake, gaskiya mu muna kallon abin a matsayin ba a kyauta ba, a matsayin ba a yi daidai ba. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, in dai ba yi da laifi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi. Abu na ƙarshe, ina kira ga 'yan ahalus sunna waɗanda na ga suna murna kasancewar an kama wannan shehin malami. A har yanzu waɗansu daga cikin mutanenmu na ahalus sunna ba ku san Najeriya ba. Wallahi har yanzu ba ku san Najeriya ba. Najeriya fa ta kai lalace wadda ana iya haɗa fim, ana iya haɗa fim don saboda kurin a zalunci waɗansu mutane. Ba na ce wannan abin da aka yi Malam Sheikh Sani Khalifa fim ne ba, amma a Najeriya an kai 'yan siyasar mu na Najeriya wallahi sun kai matakin da suna iya haɗa abin da gangan su nufi wani guri kuma ba nan suka nufa ba, saboda kurin su zalunci wata al'umma. Jan hankalin da nake ga 'yan ahalus sunna, kasancewar an kama malamin ɗariƙa, waɗansu a cikin ku suna ganin wai an kama shi ne saboda an bashi kuɗi yayi tsafi, saboda haka yanzu gwamnatin tarayya ta kama shi saboda za ta tabbatar. To ku sani, gwamnatin tarayya in ta kama shi ne dan an bashi kuɗi yayi tsafi dan ai juyin mulki, ba ta kama shi ba ne saboda ta tabbatar da tauhidi. Ta kama shi ne saboda mulkin ta ya ci ya ɗore. Sun kama shi ne saboda demokuraɗiyya su, in labarin da ake bayarwa akan sa ya tabbata kenan. Amma kai a matsayinka na dan ahlus sunna baka sani ba, kai ma gobe ana iya bullo da wata maganar wataƙila mai kama da wannan, kai ma a ce malamin ka ya aikata wani laifi, ya yi kaza da kaza, kai ma sai a turo DSS, kai ma sai a zo a kama shi. Idan an kama shi, abin da kake so kenan kai ma shikenan, kai ma yan ɗariƙa sai su tafa, kai ma su yi murna. Shikenan yanzu mu ba mu da haɗin kan da a cikin mu idan wani abin da bai shafi harkar addini ba, wani abin da bai shafi harkar aƙida ba, idan wani malami cikin malamai na ɗariƙa ko na izala in ya faɗa ciki, yanzu ba za mu iya haɗa kai mu nemi a yi masa adalci ba. Sai waɗansu su fito kurin sai a duk komai sai an saka maganar aƙida a ciki wanda ma bai da alaƙa da aƙida. To inda gwamnatin Najeriya ce idan ta kama malamin ɗariƙa kai munna, gobe kai ma malamin ɗan ahlus sunna za a kama shi. Gobe za a kama malamin ahlus sunna. In an kama shi kuma ku kasa gane laifin da yayi, a ji a kama shi a aji. Mu yanzu ma muna magana cewa Malam Sani Khalifa bai laifi ba. A'a, maganar da muke yi, idan yayi laifi a fito a sanar da mu laifin me yayi, sannan a gurfanar da shi a gaban shari'a. Shine adalci, shine abin da constitution ya tsara. Bai kamata ku zauna ku rubuta littafi ku rantse akan za ku bi shi amma ba ku biyayya ga littafin ba. Wannan ba daidai ba ne. Wannan karan tsaye ne ga dokar ƙasa. Dokar da kuka ce dole ita za a bi, kuka raba mu da dokar Alkur'ani, kuka ce ba za a bi ta ba. Wannan ita ce tafi dacewa da zamaninmu, ita tafi dacewa da ƙasar mu kamar yadda kuka tsara. Ta yaya ne Dokar da ku kuka tsara ta, kuka ce akai za a tafi, amma dokar sai ku dinga mata karan tsaye, ku dinga kin binta. Da wannan muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan shehin malami Allah ya kuɓutar da shi daga inda yake. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ya bamu lafiya, Allah ya bamu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Wannan waƙi'ar da ta faru ita ce waƙi'ar da take da alaƙa da Malam Sani Halifa Zaria. An fahimta ai. Wannan waƙi'ar da ta faru, abu na farko, Malam Sani Halifa Zaria, a tsawon sanin da na yi masa, malami ne na zauri wanda kusan shekarunsa yanzu shekara kusan 75 a duniya. Yana daga cikin malamai da suke da ƙarancin shiga rigingimu, hatta abin da ya shafi rudu ta fuskar abin da ya shafi ɓangaren Izala ko ɗariƙa. Sannan kuma a cikin abin da na sani, na san cewa cikin ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, musamman a garin Zaria, da waɗanda suke ahlus sunna ne da waɗanda ba ahlus sunna ba ne, musamman a gidan fiqhun Malikiya da karatu irin na zaure na littattafan luga da ake karantawa, Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mutane da wannan ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Abu na biyu, wato a bayan wannan abu na biyu, kamar yadda ɗansa ya bayanin yadda matsalar nan ta faru, akwai wani ɗansa da ake ce masa Muhammad Nafsu Zakiya. Akwai fira da gidajen jaridu suka yi da shi, ya faɗi yadda abin ya faru. Kuma lokacin da abin ya faru akwai yayansa Ibrahim da suke tare da shi, tare aka kama su da shi malam ɗin. So ni abin da ya fara ɗaukar hankali na yasa na ga ya kamata in yi magana. Kun san idan matsala ta faru, kowa da nashi wujihatu nazar ɗin da yake kallon abu. Yadda ya yi bayanin yadda matsalar ta faru, cewa akwai wani muridin shi Malam Sani Halifa wanda sun daɗe da shi malam a matsayin ɗalibi, kuma jami'in tsaro ne na soja. Ya ce ranar nan yana zaune kawai sai ga shi wannan ɗalibin ya zo ya samu malam. To shi wannan ɗalibin sai ya ce mai yana da mai gida, mai gidan shi ne ya aiko shi. Mai gidan, kamar yadda shi yaron yake bayanin yadda matsalar ta faru, mai gidan sai shi wannan muridin shi Malam Sani Halifa Zaria sai kira wancan mai gidan nashi, sai ya haɗa malam ta waya. Sai ce mai shi da ya haɗa shi ta waya, sai ce mai da Allah akwai wani abu ne muhimmi da ya taso musu na aiki, amma aikin, kamar yadda shi yaron yake faɗa, bai faɗa wa malam ba aikin ne. Sai ce kawai suna dai buƙatar addu'a, malam ya musu addu'a. Daga nan shi wancan sojan fa da aka kira ta waya, shi malam bai san shi ba ma. Shi wannan ɗin shi ya sani, shi ne ɗalibin malam. So da aka gama waya, ya ce suna da buƙata a ba shi abin sadaka, sai aka tura akan, sai aka sa ₦2 miliyan. To abin da nake so in ji hankalin mutane a nan gurin, wannan matsalar da ta faru, kaga shi ɗan yayi bayanin abin da ya faru. Farko dai, a shekarun Malam Sani Halifa, ba na tsammanin ko a irin wa'inda muke matasa a yanzu wani zai zo ya ce maka ya shirya wani abu wanda yake da alaƙa da juyin mulki, zai baka ₦2 miliyan ka yadda. Dan Allah, kana ganin hankali zai ɗauki wannan? Zai yi? Eh. To sannan kuma abin da ya sa ya ɗauki hankali na, naga ya kamata in yi magana, kullum ni ina faɗa ina cewa a'udhu billahi min khusumatin tasuddu babal insafi wa tasuddu an jamilil awsafi. Ina roƙon Allah ya tsare ni daga husumar da za ta toshe in kima wani adalci ko ta sa in sauka daga ɗabi'un da suke masu kyau. Lokacin da wannan jita-jitar ta fara faruwa, da jaridu suka fara buga bayanai, musamman waɗanda suka fito daga kudancin ƙasar nan, abin da fa suke bugawa shine an kama wani malamin addini. Ku fahimci matsalar, ba fa malamin wata ɗariƙa ba fa, yana da hannu, yana da alaƙa a kaza. Idan an tafi a haka a matsayin cewa an kama wani malamin addini ne, su masu buga waɗannan labaran target ɗinsu wata ƙungiya suke so su isƙaɗin ta su kai ta ƙasa, ko addinin ne target ɗinsu duka? Addinin ne target ɗinsu duka. To a lokacin da irin wannan abin zai taso.
Na farko dai, gidajen jaridun nan kowa ya sani, kamar yadda bankuna kaso 90 da wani abu ba namu ba ne, nasu ne. Haka da Allah, suwaye suke da ƙarfin gidajen jaridu ne ko su ne? Sai suka zo suna buga cewa ga wani malamin addini. Ko fahimci matsalar, malamin addini. To idan aka tafi a wannan rububin cewa ga wani malamin addini, yanzu ba maganan suke wani dan wata ƙungiya kaza ba, to ya kamata mutane su fahimci wannan matsalar gabaki ɗaya addinin za ta shafa. An fahimta yi? To sannan mu dawo da wannan waƙi'a ta faru, ɗansa ya yi bayanin cewa ga yadda abin nan ya faru, ga wanda ya sani bai san wancan ba, aka zo aka ce ya taimaka da addu'a, wata matsala ta taso. Don girman Allah, in abin da ɗan nan nashi ya bayani haka ne, ka faɗa min, a irin wannan yanayin wani malami ne ba zai iya faɗawa irin wannan tarkon ba? Eh, kuma wani lokaci ba ma sai an zo an zauna da kai ba, an yi magana da kai, ko kuɗi ne aka turo maka, ko baka san komai ba, in dai an biyo an ga kuɗin ya shigo, dala in ana so a ƙulla maka sharri, za a ƙulla sharri ko ba za a iya ba? Za a ƙulla maka sharri. Sannan ga wanda ya san malaman addini a ƙasar nan da hidimar da ke kansu, na rantse da Allah, naira miliyan 2, billahi lazi, ba ta da kimar da za ta sa, a yadda na san shi Malam Sani Halifa Zaria, a ce wai zai iya sacrifice ɗin rayuwar shi gabaki ɗaya saboda naira miliyan nawa? Naira miliyan 2. Miliyan 2 shegi yadda in aka baka ita kana malamin addini, ko sati 2 ba za ta yi ba ta ƙare. Eh, sati ɗaya. Eh, kai, satin da ya wuce nan muna karatu da kai, akwai ɗan uwa da muna tare da shi ana karatu, yanzu matarsa ta mutu. Ban sani ba, kai ka zo kake cewa gidan da suke zaune a haya ya kuɗin ya ƙare, za a tashi su a gidan. Eh, to ire-iren waɗannan hidimomin fa suna zagaye da malaman addini. Yanzu Malam Bakar Gire da ya rasu, ai kun san rigiman cewa ana bin Malam Bakar Gire bashi wanda ya kai naira miliyan 50 da wani abu. Lala, wannan bashin da aka ce an bi shi lokacin, abinci ya so ya kawo gidan shi dan iyalansa su ci, koko hidiman al'umma ce da addini ya sa kuɗin ne ya haushi? To sai naira miliyan 2 ita ce har wani zai yi tsammanin cewa wai saboda wannan kuɗin an yi kaza. To yana da kyau mutane su gane irin wannan kaddara wallahi tana iya faɗa wa kowa, musamman a Najeriya da ake bibiyan mutane da ainihin wato sharrance-sharrance. To saboda haka yanzu a Najeriya, dala 'yan siyasa da masu mulki har da alhazan birni, dala suna biya wa malamai kujerar umara ko aikin hajji, a ce a zo a je a yi addu'a, ko ba a yi? Shin sharaɗi ne lokacin da ka ce in zo in je in yi addu'a sai na tambaye ka akan me zan je in yi addu'a? To shi ma da aka ce kawai ga shi ya addu'a, shin sharaɗi ne sai ya tambayi wanda ya ce ya addu'a akan me za a addu'a? Ai ba sharaɗi ba ne. To in aka ci gaba da tafiya a haka, to nan gaba ma kowa sai an kulla mai shari. Ko kujeran aikin hajji aka baka, to daga baya an gano abin da ya faru, ga dalilin da yasa aka baka kujeran, sai a ce to kai ma ka shiga. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu suna maganan cewa yau wajen sati 3 da kwana wajen 4, dattijo mai shekara kusan 75 a duniya, da riga ɗaya da takalmi ɗaya da waye. So mu yadda wasu ke aunawa, mu ba za mu auna haka ba, dan su ba za su yi mana adalci ba. In matsala ta faru, ba shi ke nuna mu ba za mu yi musu adalci ba. Muna karanta Qur'ani da sunna, ba a raddin bid'a da bid'a, ba a raddin banna da wa ana ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu wa aqrabu littaqwa. In wasu mutane kada ya sa ku yi musu adalci, ku yi adalci. Adalci shi zai kusanta ku zuwa ga tsoron Allah subhanahu wata'ala. Da haka ya zamanto su kiran da za mu yi zuwa gare su, mu fahimci akwai matsalar da ba ta karatu ba ce, ba ta ilimi ba ce. Idan wani irin wannan kaddarar ta gitta mai dan kun saba da shi a aƙida, kamar yadda ake samu a ɓangaren su, in an ce an tura ma wani kuɗi, daga baya ta bayyana, sai kaga an zo ana cewa to ai wani ya ci kuɗin kaza ma, wani ya ci kuɗin kaza. Su ma su ji tsoron Allah su bari. Matsala ta ilimi in ta taso, in kun saba da mutum, ɗauko inda ya ba daidai ba, warware ta a ilimin. Irin wannan kaddara in ta gitta, to kakkawa mutum fatan sharri da bala'i. Saboda haka mun ba ma masa wannan fatan, kuma a wannan majalisin za mu yi masa addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan kaddara da ta gitta masa, muna roƙon Allah ya Halin da ya samu kansa, Allah ya cire masa. Kuma duk wanda saƙonmu ya kai masa, yana matsayin musulmi ko ba komai, bawan Allah nan ya ɗauki shekaru masu yawa ya zauna a zaure yana karantar da mutane, ya haƙura da wannan rayuwar. Ko ta kaga wannan abin da ya gitta wata kaddara ce da mu ma ba mu iya wucewa ba, gobe tana iya hawan mu. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya masa mafita, Allah ya masa mafita, Allah ya masa mafita. Mu abin da za mu faɗa kenan, wannan kenan. Mu ja littafi mu gani.